To fa wata sabuwa yanzu yanzu shahararren ɗan TikTok ɗin nan mai suna Mikiya ya fito ya ƙaryata ɗiyar tsohon shugaban ƙasar Nijar Muhammadu Bazoum, inda ya ce lallai ya yarda mahaifinta yana tsare, amma kuma kwata-kwata mahaifiyarta ita ba tana tsare ne ba, domin an riga an ba ta dama ta je ta yi walwala kamar yadda kowane ɗan ƙasa zai walwala, amma mahaifinta ne kaɗai aka tsare, inda ta ce lallai, inda ya ce maganar tsare iyayenta da take magana an yi, ya ƙaryata wannan maganar kwata-kwata bai yarda ba. Amma dai duk da shi wannan surutun da Mikiya ya fito yana yi, kowa ya san maganar banza ce, tunda dai an riga an yi juyin mulkin nan, lallai an riga an tauye mai Bazoum haƙƙinsa a matsayinsa na ɗan ƙasa, kuma a matsayinsa na zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, wanda shi shugaban sojojin nan inda har gaskiya ke so, tunda ya mai juyin mulki lallai yana zargin cewar ya ci amanar ƙasa. Abin da ya fi kamata shine a ƙa'ida ta doka a gurfanar da Bazoum a gaban kotu kuma a karanta mai laifuffukan da ake tuhumarsa da shi, wanda idan an tabbatar da ya aikata laifin da ake tuhumarsa, babu wanda ya fi ƙarfin doka, sai a mishi hukunci daidai da abin da ya aikata. Idan kuma kotu ta yi bincike ta tabbatar abin da ake zargin Bazoum bai aikata ba, kaga sai a sake shi ko kuma a mayar da mulkinsa. To amma kuma wannan shugaban ƙasa na Nijar bai yi haka ba, kawai sai ya amfani da ƙarfin mulki inda ya ci gaba da tsare Muhammadu Bazoum. Kuma abin da wannan yarinya ta faɗa magana ce ta gaskiya, an tauye mishi haƙƙinsa, inda ta ce lalle bai da ikon ya fito ya sha iska kamar da kowane ɗan adam yake yawo. To amma kuma wannan magana da budurwar nan ta zo ta faɗa lalle ya tada hankalin 'yan Nijar kwata-kwata. Kamar da yadda kuke ganin wannan matashi, shi ma yana daga ɗaya daga cikin masoya Bazoum, inda ya ce lalle su masoya Bazoum ne, kuma babu wanda isa ya hana su son Bazoum. Kuma su Mikiya da suke fitowa suna zage mutane a kafafen sada zumunta, to idan shugaban sojojin Nijar ne yake aiko su, to lalle su fito su gaya musu gaskiya, su ma su san halin da ake ciki. In kuma san zuciyarsu ne yasa suke fitowa suke faɗan haka, to lalle su ba su taɓa cewa lalle suna son Bazoum ba. Abin da zai baka mamaki shine tunda wannan budurwa ta fito ta magana, lalle gaba ɗaya yanzu hankalin 'yan Nijar ya tashi ganin cewar ita wannan budurwa dama ta kira ne shugabannin duniya su shiga cikin wannan al'amari domin su taimaki mahaifinta, ko dai a sake shi cikin lalama ko kuma a yi amfani da ƙarfin soji lalle a karɓi mahaifinta. Kuma abin da yarinyar ta faɗa shine gaskiyar al'amari, kwanda kawai idan ma ba za a saki mahaifinta ba, a kashe shi, a tabbatar da ya mutu, shi kanshi shugaban ƙasar Nijar lalle a yaƙe shi, shi ma a halaka shi, in ya so a mutu duka kenan, babu liman sannan kuma ba mai sallar gawa, gaba ɗaya a rasa duka. Domin shi ma lallai shugaban ƙasar Nijar lalle zalunci ne yayi tunda ya ƙwace wannan mulki, domin lalle a doka idan da yana sai ya mulki babu wanda ya isa ya hana shi, sai ya fito takara kamar yadda Bazoum ya fito takara aka zaɓe shi, to shi ma da ikon ya fito takara a doka kuma za a iya zaɓar shi. To amma kuma sai ya ki fito takara saboda ya san lalle fito takara kafin ka samu ka kai matsayin da za a ce har an zaɓe ka, ka kai inda kake so, to abin ya da matuƙar wahala. To sai ya gudu haka kawai, inda ya ci amana. Shi Bazoum lalle yana ganin cewa ya ƙyale shi ne, ya girmama shi, bai son ya wulaƙanta shi, shi yasa bai ce shi daga aikinsa ba. To amma gashi nan dama Hausawa sun ce lalle duk wanda kake ganin za ka yi mishi inuwa, to shi kuma a ƙarshe zai maka rana. Duk wanda kuma ka fito da shi daga cikin rana ka aje shi inuwa, shi kuma zai tura ka cikin rana. Kuma wannan magana da ake faɗa gaskiya ne, tunda dai yanzu ba zan gashi an riga an mishi haka, kuma yanzu inda ce ba zan za ƙara ba shi dama ta nan gaba a ce ya samu a sake shi daga hannun wa'innan sojoji, ya dawo ya ƙara fitowa siyasa, sannan kuma a ƙara zaɓe, ni na tabbatar inda zai gaba ya canza sojojin ƙasar gaba ɗaya yanzu da shi, to lallai tabbatar sai ya haka, sai dai in ba yanda zai yi ya wannan abu, to lallai sa kawai zai haƙura kenan. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa kuma tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Mikiya dan durin uwarka, ga bidiyo nan na uku. Wannan akan Bazoum ne zan yi shi dan durin uwarka. Shi yasa nake gaya maka kai jahili ne. Kai jahili ne. Kai da kanka ba mu kanka ansa a cikin bidiyon ka. Cewa kai ga Bazoum can hannun maza. Baka ce namiji ba. Hannun maza ka ce. To alhamdulillah. Tunda kai da kanka ka san da cewa Bazoum hannun maza yake, ba hannun namiji ba, dan durin uwarka. Bazoum ya fi uwarka. Bazoum ya fi ubanka daraja. Bazoum takalmin shi ya fi kakanka ta 100 daraja don durin uwarka. Kuma mu soyayyar Bazoum ita muke yi, ko yau ko gobe ko anjuma, ra'ayinmu muke bi. Mu ba mu zagin kowa, ba mu zagin kowa. In kuma turo ku ake yi, in kuna magana sai ku dinga danganta magungunan ku da Cani. In Cani ke turo ku zagi mutane, sai ku gaya mutane.
In Cani ne ke tura ku zagi mutane, sai ku gaya mutane. Amma sai ku zo ku ta kuwa ku cewa kaza an zagi kaza, durun uwarku. Cani bai sa ku zagin al'umma ba, ba kai kai ne dan Nijar ba dan mai cin durun uwarka. Kowa zai ra'ayin shi. Kuma life ko yanzu muka fara, za mu yi raha, mu farin ciki a matsayin mu na mutane kuma musulmai kuma 'yan ƙasa. Dole a yi haƙuri da mu. Ka gane? Don mai cin durun uwarka, ɗan tsinanniya, ɗan marasa albarka.
La famille, ku yi mana sharing ki wannan bidiyon. Za mu kawo muku hujja ne game da maganar da Hindatu diyar Bazoum ta fito ta yi a idon duniya na cewa ana tsare da iyayenta. Wannan takardar daga hukumomi ta fito ta cewa an ba wa ma'aifiyarta dama, ga takardar nan, ga kuma abin da ita ma'aifiyarta ta ba da amsa, wanda yana tabbatar da cewa ma'aifiyarta ba a tsare da ita. Ba a tsare da ma'aifiyarta, ana tsare da ma'aifinta sakamakon juyin mulki da aka yi mishi. A inda ta fito ta yi magana kuma ta nuna cewa ana tsare da iyayenta, an hana ta ganin iyayenta, an hana iyayenta su ga rana ko kuma wani abu mai kamanceceniya da maganganu irin waɗanda take kira ga wasu manyan ƙasashe da cewa su sa masu hannu, wanda sa hannun wasu manyan ƙasashen yana ma'ana da cewa tana da buƙatar kenan a zo a yaƙi ko ta halin ƙaƙa a fitar da ma'aifinta daga cikin kenan riƙen da aka mishi, matsayin cewa an mishi juyin mulki a riƙe shi. Wannan hujjoji ne waɗanda suka fito daga sama, ga sunan. Kowa yana iya karanta abin da aka faɗa ma'aifiyarta da kuma abin da ma'aifiyarta ta ba da amsa kenan. Hakan yana tabbatar da cewa ma'aifiyarta ba a tsare da ita. Sannan ma'aifiyarta tana da cikakken inci kamar kowane ɗan Nijar. Wanda wannan maganar da wannan yarinyar ta yi, mun ƙaryata ta, kuma mun ƙaryata wannan magana, kuma mun tabbatar ma duniya da cewa wannan magana da ta yi neman ta da tarzoma ne ga 'yan Nijar da kuma Nijar ga baki ɗaya.